Rikicin Aminu J Town da Horo Ɗan Mama ta dawo sabuwa fil. Duk halin da ake ciki yanzun nan, Horo Ɗan Mama ya ce bai taɓa yafe wa Aminu J Town dangane da abin da ya ce wa mahaifinsa bayan ya rasu. Ce ma da ya mahaifinsa Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ya ce ko ɗan gidan giya ya mutu ba za ka ce mai Allah ya ƙara nauyin ƙasa wantala musulmi ko mahaifin shi a ce ma Allah ya ƙara nauyin ƙasa, ba zai taɓa yafe mai ba, saboda yana ganin wannan cin fuska ne. Duk da dai Aminu J Town ya fito ya janye kalaman shi, Horo Ɗan Mama ya ce Aminu J Town raina Allah yi, da me yasa zai janye kalaman shi? Ai ya raina Allah ne zai janye kalaman shi. Yanzu nan halin da ake ciki, Horo Ɗan Mama yanzu nan halin da ake ciki yana challenge ɗin Aminu J Town da ba zai iya karanta Iqra har zuwa ƙarshe ba tiryan tiryan ba tare da an mai in bidiyo ake mai ba, sai an yi join and cut sannan zai iya karantawa. Sannan kuma ya ce har ga Allah Aminu J Town baya sallah, ya ce zai iya rantsewa Aminu J Town baya sallah. Sannan ya ƙara da cewa duk abin da Aminu J Town yake yi riya yake yi, sannan kuma kuɗin da ake bashi ya taimakawa mutane dannewa yake yi, cinyewa yake yi, idan an samu nema zai bayar. Wannan faɗan nasu dai zan samu ku ta bakin shi Horo Ɗan Mama, ku fara jin ta bakin shi kalaman da yake gaya akan Aminu J Town, sannan zan samu ku na gaba shi ma dangane da Mai Dawa.
Shan jahilci ma inda abin zai dame ka. Yau ko musulmi ne ka tarar da shi, ka kama shi, ka tarar da shi a gidan giya ya mutu, ai ba za ka masa mummunan fata ba.
To ai ya fito ya ce ya janye.
Ya janye? Okay, da Allah abokin wasansa ne? Ya janye.
Ai ya ba da haƙuri.
Wa suwa ya bi haƙuri?
Kai da yawa baka haƙura.
Ni ban haƙura ba, sai dai mu haɗu a kiyama, Allah ya haɗa mu a kiyama. Wallahi wallahi ba zan taɓa haƙura ba. Ya fito ya faɗi wannan kalma ta babana, wai wannan yaron mai sai da guguru wanda babansa ya mutu Allah ya ƙarawa babansa nauyin ƙasa. Haba. Ya fito ya faɗi wannan kalma ta babana, wai wannan yaron mai sai da guguru wanda babansa ya mutu Allah ya ƙarawa babansa nauyin ƙasa. Haba. Haba. Harka mai ilimi ne dan girman Annabi Muhammad zai faɗi wannan kalmar. Ai ni ko wai ya janye, kaga ya rena Allah ma kenan. Inda zaka san ya rena Allah.
Laifi yayi kuma ya ce ya yi haƙuri ya
Kai in na gaya ma zaka yadda, inda zaka san wannan jahili ne, na rantse ma da girman Allah da ya halicce ni. Ka ajiye shi a gabansa ka ce kai ya karanta ma iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, tiryan tiryan ka sama kyamara, ba sun yi editing su hada masa su jona su ringa tayin sa ba, Qur'ani ba zai iya kama domin baya sallah. Bara an gaya ma, duk wanda ya sani ya sani, ya gaya min baya sallah. Ai irin wannan iya cewa mutane mutunci kuma ƙyale shi ake yi, saboda amma ake ƙyale shi, akwai ranar da za ta zo ya ce wayyo Allah, darajar Annabi Muhammad, in dai burin sa ya cewa wani mutunci shi, ai ba abin da yake dore an ba ikon Allah ba. To mutumin da baya sallah ma me zaka dame su? Ka san ita wannan social media da kuke yada ita banzar aba ce. Wanda yake nan garin bai san wanda yake wancan gari ba. Yau zan fito in ce ni na Allah ne, wai ya to kai laifin da yake yi ma kwada lokacin da yake studio ya tsaya a haka, amma laifin da yake buga yanzu na rantse da hukuncin Allah rabin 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 sa baya yin sa lokacin da yake waƙar ma. Kai ba ku san ba, abin da yasa ba ku san ba ne kuke faɗa. Bana ba yake zabo, mu muka san gingin muka san. Kwanaki na tunanin har ba ai wani haƙuri, ai ina so kwanaki akwai an ɗora hinkafa a bayansa.
To jama'a, abin da Horo Ɗan Mama ya gaya kenan dangane da Aminu J Town. Duka duka abin da ya gaya kenan. Yanzu nan zan sa muku na Mai Dawa da zai alƙalanci tsakanin abubuwan. Wani jarumin TikTok ne mai suna Mai Dawa. Mai Dawa ya ce da yi duk kuɗin da ake ba ma Aminu J Town ko rabi yake bayarwa yake cin sauran, tunda ba kai ne uban shi ba, ai ba za ka ce ya cinye kuɗin dole kuma ka nemi haƙƙin ka a wajen shi ba. Kuma abin da Aminu J Town yake yi, yan arewa ba su da godiyan Allah, waye a ciki ke tashi yi wannan irin taimakon in ba shi ba? Kuma sannan Aminu J Town gaskiya ya gaya dangane da 'yan ƙwallo, ba wai goya musu baya yake yi ba, cewa kurtun ɗan ƙwallo ya fi babban sojan Najeriya samun albashi da kuma samun kuɗi masu yawa. Amma a haka zan bar ku, zan sa muku bidiyon Mai Dawa ku ji ta bakin shi abin da ya tofa a cikin wannan lamarin nasu.
Ni fa wallahi ba ni da abokin gaba gida ko waje, amma wallahi duk wanda na fara gaba da shi to da gabar ta ƙare gwara kwanan kiyama. Na rantse da Allah mugun ɗan gargajiya ne ni. Ba za ka gane raina zai ɓaci ba sai ka taɓa wani. Yanzu nan Aminu J Town Boy, sorry, na san bidiyon nan ba zai yi maka daɗi ba, saboda already na san ba zai maka daɗi ba. Amma kai wanda zan yi bidiyo a kanka, ba zan faɗi sunanka ba domin na san suna kake so, kuma ba zan kafe fotonka ba domin baka kai in kafe foton naka ba, amma saƙona zai isa Za ku gane, ku waɗanda aka yi bidiyon domin ku, ku za ku gane. Na farko shine mu 'yan arewacin Najeriya ba mu da hankali, ba mu da tunani, daƙiƙai ne mu. Kuma duk lokacin da aka ce za a taimaka mana ko, to sai mun kawo wannan wanda yake so ya taimaka mana mun aibata shi a idon duniya. Kamar abin da aka yi wa Gudaji Kazaure lokacin canji, kamar abin da aka yi wa Bello Bodejo da ya kawo a ƙungiyarsa na su taimaka a kauda 'yan security a arewacin Najeriya, kamar abin da yanzu zan yi magana da shi akan abin da zan yi magana yanzu akan Aminu J Tamboy da ya kawo maganar sojojin Najeriya da 'yan bol. Kai da kake maganan bai yi daidai ba, ba fa hoton Ahmed Musa abokin ko in ce wanda kake wa maula ya ɗauko ya ɗora ya ce ‘yan ƙwallo ba fa, a'a, no. Ya yi magana ne akan ‘yan ƙwallo, kuma sojan Najeriya ya kamata a inganta shi fiye da ɗan ƙwallo. You are very stupid. Did you know who is Nigerian Army? Ka san yadda army ke shan wahala kuwa? Ka san sanyin da yake jeji lokacin sanyi? Ka san sauran da yake jeji lokacin zafi? Zai je ya yi tsaron ranka, ya yi tsaron ɗan uwanka, kamar yadda Aminu J Tamboy ya faɗa, amma albashin shi idan ka duba bai kai na kurtun ɗan bol ba. Aminu ya yi magana, ka fito kana kafe foto, kana haɗa shi da Ahmed Musa, kana kaza kaza kaza, wai kowa je harkan shi. Listen, Aminu J Tamboy ya yi taimakon da don uwarka, don ubanka, a familin ku babu wanda ya yi.
Amana so.
Wannan gidan da kake gani gashi nan zan dora muku, Aminu J Tamboy shine yayi a garin Maiduguri.
Kuma gashi nan mun
Bawan Allah nan da ke tura ruwa, Aminu J Tamboy shine silan warkewansa. Na rantse da girman Ƙur'ani, Aminu J Tamboy yana turo kuɗi a taimakawa waɗanda social media ba su san da su ba. Ba ta gurina ba, ta gurare da yawa baya yin posting ɗin abinsu ma saboda matsalar su ba ta wuce 100,000 kaza ba. Kuma magana na Malam Lawan da kake yi, Malam Lawan kowa ya san halin Malam Lawan. Malam Lawan nan mun yi magana da shi, ya ce kai a nan midiyan ma ya fito ya yi magana, ya ce shi kuskure ya yi wa Aminu J Tamboy. Kuma ma bar maganan wai rashin sana'a, wai Aminu J Tamboy yana menene, yana raba kuɗin biyu. In zai raba kuɗin dubu, in dai abin da ya kawo zai warware wannan ishin, to me a ciki? Me a ciki? Ai ba komai ba ne in dai zai warware wannan problem ɗin. Yu kana maganar sana'a, na fi ka sana'a, macizai nake sayarwa, zakuna, kura, dan bura ubanka. Ni kai ni kuna ji ko? Shi yasa lokacin in na wannan ba na gane ina nake. Bari ka jin faɗa maka wani abu guda ɗaya. Idan magana kake na rashin sana'a, na rantse da girman Allah kai ne baka da sana'a. Kawai sai mutum ya fito ya ce maka ga sana'a na ne. I am architect. Ba wanda ya sani ni architect ne. Zan maka zane, wallahi baka isa ka kama wani zanen da ba zan kece shi ba. Architect sun san ni. Ka taɓa sani na da wannan sana'a ne? To dole ne sai mutum ya kawo maka sana'a ya ce maka ga sana'a na nan. A in ka ji mutum yana ga sana'a na nan, hayya hayya, to raina sana'arsa din yayi. To saboda haka mu 'yan arewa mu shiga taitayin mu, mu gane sojan Najeriya ba wanda za a tsaya ana kallon su a cikin halin da suke ciki a yanzu ba ne. Naji Vice President ya je kallon ƙwallon ƙafa. Sorry to say, ya taɓa zuwa kallon yadda ake yaƙi a Sambisa? Ya taɓa zuwa kallon yadda ake yaƙi a Zamfara? Akwai wani shugaban ƙasa da ya taɓa zuwa ya je Katsina ya ga yadda ake yi da kidnapper, ake yaƙi da su? To inda sojojin haka ake musu, a sa su kamar yadda sojojin makwanta suke yi. Wannan sorry, shugabanni makwanta suke yi. Kai ma shugaban ka fita da kai a je a yaƙi in gaskiya ne. Yaƙin bol yaƙin banza da yofi, mun faɗa. Ba wai muna hassada da 'yan bol ba ne. Alhamdulillah, ta wani guri ma suna taimakawa. Amma muka ce Nigeria Army, sojojin ƙasa masu ba da tsaro, kai yau ko ɗan sa kai baka taɓa shiga ba, me ka taimaka a ƙasar taka da shi? Sai hassada irin wannan hassadar taka? To baka kai in kafe fotonka ba ne. Ina shiga Kano. Even this week zan shiga Kano. Kuma a Kano na fi ka jama'a, na fi ka gata, kar ka ganka ɗan fim.
I'm tell you, masu gidanka yan fim ɗin sun san na yi. Kai yaro ne ƙarami. Na taɓa ganin ka a banana so ɗaya, amma ban taɓa tsammanin kai mugun mahasari ba ne ba ko, wallahi tallahi sai yau. To saboda haka ka gyara, idan ba haka ba ko da gaba ta ƙare. If you know, you know.
To jama'a, kun ji ta bakin mai dawa abin da yake gaya a cikin wannan rikicin da ya ɓarko tsakanin Aminu J Town da Horo ɗan mama. Muna roƙon Allah ya datar da mu, Allah ya yayyafa mu wannan bala'in ruwan sanyi. Allah ya kau da fitina tsakanin junanmu musulmai baki ɗaya, Allah ya ba mu ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya kare mu da cin dukiyan da ba namu ba, Allah ya tsare. A nan zan bar ku lafiya, wassalam.